Cikin shirin za ku ji yadda wani manomi ya bayyana saɓanin da ake samu tsakanin manoma da makiyaya a matsayin wani sakaci na mahukunta.
Gwamnati da take riƙe da kowa da kowa, wanda shi ma masaraucin gargajiya a ƙarƙashin ta yake, ita ce take da hurumin da za ta magance wannan matsalar.
Wani bincike ya gano yadda cin nama, ƙwai da kifi ke neman gagarar ya mu bayi a ƙasar nan. Daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 17 ga watan Oktoba kowace shekara a matsayin ranar yaƙi da talauci.
Dan da ya ci abinci dai, amma ba maganin mai gina jiki wai mai tsafta kawai dai a dai sha'ani kawai. Tsakani da Allah wasali ba zai samu ba, eh dai bakin kawai.
Tsakani da Allah, maganar cin abinci da nama ma bata taso ba. In ka samu garau-garau din ma gode wa Allah. Talauci na sama yanzu ai ka sani.
Kira ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihohi su duba a samu a sauko da man fetur domin komai ya samu ya zama daidai, mu riƙa cin abinci da nama da kwai da kuma kifi. Kaga yanzu ganin gurji ne hannu ake ferewa saboda yanayi na talauci da ake ciki.
Kazalika za ku ji yadda wani sarkin fawa ya bayyana cewa da zai samu hali da fa shi ma zai iya komawa suyar awara.
Nama ce ta ware gurbin nama. Yanzu matashi ba damar da zai iya shan nama ba, zai ce ba shi da layin da zai sha nama. Da hali ma gaba ɗaya ma da auren zamu koma.
Kana sarkin fawa ka koma sai da awara?
To ai ya fi samu ai yanzu ta ni saboda ba masu sayan nama.
Waɗannan kaɗan kenan cikin abin da za mu tauna daga cikin huhun babban goron. Masu saurare, assalamu alaikum. Abdullahi Sani Doguwa ke muku lale marhabin ta cikin shirin Babban Goro, shirin da bisa al'ada kan kawo muku labarai da ke da alaƙa da cimaka da kuma bunƙasa tattalin arziki. Kazalika mukan kawo muku labarai masu ban ta'ajibi da ke faruwa a duniyar nan ta buwayi gagar misali. Daga nan Himma Rediyo, mu yaɗa shirye-shirye a kan mita 91.1 zangon FM da ke Kanon Dabo.
A mai gida, waɗannan donkwala-donkwalan kajin fa. Amma kamar ba wajen da ka saba siyowa ba.
Uwar gida, ai wannan daga kamfanin So Fresh Chicken and Fish ne.
So Fresh kuma?
Eh, So Fresh Chicken and Fish wani katafaren kamfani ne da ke sayar da dankwala-dankwalan kaji da kifi a gyare kuma a tsaftace kamar yadda kike ganin su. Wani abin sha'awa kuma, kajin So Fresh Chicken and Fish na da ɗanɗano da zaƙi kamar na kajin Hausa.
Gaskiya So Fresh yayi.
Ga masu buƙatar na amfanin gida, taron buki, walima, gidajen abinci da otel, har ma da masu sana'ar gashin kaji za su iya haɗin gwiwa da katafaren kamfanin So Fresh Chicken and Fish domin karɓar ɗanyen kaji a kan farashi mai sauƙi. Kana a kawo muku har wurin da kuke buƙata a kyauta, wato free delivery, ta hanyar kiran lambar waya kamar haka: 08183461162, ko kuma kai tsaye a ziyarci ofishinsu da ke lamba 2 Husnu Plaza, Sharaɗa Phase 2, kusa da girman Al Isan, ko kuma shago mai lamba 2 Sosai Shopping Complex, Gwarzo Road, daura da rafin Ɗanana a unguwar Rijiyar Zaki, duka a garin Kano.
So Fresh Chicken and Fish naku ne domin sauƙaƙa wa iyali da gidajen abinci.
To ma saurare, kai tsaye kuma bari mu fara buɗe huhun babban goron daga batun sulhu ko kuma sasancin da a koda yaushe muke fatan ganin an samu tsakanin manoma da makiyaya, da kuma tattaunawa da manoma da makiyayan da masu ruwa da tsaki, kama daga masu riƙe da masarautun gargajiya, hukumomi da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu, dangane da yadda za a fito da hanyoyi masu sauƙi za su taimaka wajen samun fahimtar juna tsakanin manoma da makiyaya a yunkurin da ake na ganin cewa kowanne daga cinsu ya gudanar da sana'o'insa cikin aminci da salama, kasancewa dukkaninsu suna buƙatar junansu. Kazalika suna ba da muhimmiyar gudunmawa wajen ɗorewar tattalin arziki a wannan ƙasa. To a wannan karo mun tattauna da guda cikin manoma da ya ɗauki tsawon shekaru yana gudanar da sana'o'insa na noma, wato Malam Yahuza Idris Sheka, wanda ya mana ƙarin haske dangane da dalilan da ya ce su ne fa suke kawo saɓani tsakanin manoma da makiyayan. Ko da yake dai Malam Yahuza Ya bayyana cewa koma wace ake jiki, to babu shakka mahukunta suna da nasu sakacin da ya sa har zuwa wannan lokaci ba a kawo ƙarshen wancan ƙalubale ba, wanda babu shakka ya haifar da koma baya a fannin noma da kiwo da kuma bunƙasa tattalin arziki a ƙasar nan.
Gaskiya dai an dai samu sauƙi. Gaskiya duk irin matsalolin da ake samu a baya yanzu ba a samun su. To ai ranka ya daɗe, in ka ji an ce cin labi, inda gwamnati ta ɗauki mataki, tana da ma'aikatanta ko ina tana turawa, ana ganin wuri, a ce duk shekara. Kaga yanzu in harkan zaɓe ne, gwamnati ta san, in harkan polio ta san duk inda za ta je, amma kuma a harkar ɗaukan mataki na cin lawali, gwamnati da wuya a ce yanzu ba lawalin nan, a ce wani ma'aikaci na gwamnati ko wani wanda yake da jibi da harkar gwamnati a ce wai ba a bin wurin nan wanda za a ce an a ce to nan wurin an wakilta wani kaza duk shekara, tunda an san wurin lawali ne, gwamnati ai ba za ta rasa wanda za ta wakilta a gurin, a ce duk shekara in lokacin noma ya zo a samu wani ya ba a babur a gani in za a noma wurin, sai a yi maza maza a ɗauki mataki, ba wai sai an yi noman sannan a zo a ce a ana taɓa taɓa a kai ba. Amma dai wannan matsalar dai, shawarar da nake bayarwa, gwamnati ce ya kamata duk inda ta san lawali ne ta samu ma'aikata kula da wannan lawali. Wannan kai an baka kilomita 5, ka rinka kula da lawalin, in damuna ya faɗi ka rinka zuwa kana kewaye gunan, kar a bari wani shuka. To shine za a samu sauƙin wannan, a samu a zauna lafiya. Duk wannan ya a ƙarƙashin hukuma yake wannan matsalar. Ni dai shawarar da zan bayar kenan, inda gwamnati ko ina tana da wakilai, yawwa, tunda abin da ya shafe ta in za ta yi, komun ruwa komun tsaki za ta je ta yi wannan abin, tunda akwai abubuwan da muna kallo gwamnatin ya shafe ta, ita za ta yi. Mu sai ma sai a taimaka mana, a ce to tunda abin nan saboda talaka yana shan wahala, shi ba da taimaka masa, shi ma ya ɗan rinka shiga yana noma nan, kamar yadda in gwamnati za ta yi abin ta ba wanda ya isa ya hana ta. To mu ma talakawa a taimaka mana da irin wuraren da muna ji muna gani sun gagare mu, taimaka mana mu ma wuraren nan ya rinka shiguwa mana. Ba wai a'a he gwamnati ita ne take son, ita ta san yadda za ta kare lafiyar ta, amma na talaka har yanzu baya karuwa. Mu inda za a bar mu a ce yanzu mun samu tsaro, mu ai alhamdulillahi, gwamnati ma ta ce ta harkokinta, mu mu tafi gonan mu.
Mu dai kullum a fatanmu shine mahukunta da ƙungiyoyin manoma da makiyayan su yi abin da ya dace wajen ganin cewa an samu kwanciyar hankali da zai tabbatar da bunƙasar tattalin arziki da kuma fatattakar fatara da talauci. Kuma wannan yunƙuri na ganin cewa an fatattaki fatara da talauci ne ya sanya Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 17 ga watan Oktoba kowace shekara a matsayin ranar yaƙi da talauci ta duniya. Wannan rana dai ta samo asali ne tun a shekarar 1992 bayan da aka gano cewa talauci na ƙoƙarin samun gurin zama a ƙasashe masu tasowa. Wani bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gano cewa har ya wannan lokaci mutane da dama suna fama da baƙin talauci a duniya da suke gagara ciyar da kansu da kuma ƙarancin sana'o'i, da hakan yake da matuƙar tasiri wajen jefa mutane cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Ranar yaƙi da talaucin ta wannan shekara ya zo ne a daidai lokacin da talaucin ke ƙara ƙamari a ƙasashe masu tasowa, ciki kuma har da ƙasar mu Najeriya. Ƙasa Najeriya da wani bincike ya bayyana cewa tsabar tsananin talaucin ya jawo mutane da dama ba sa iya cin nama, ƙwai da kuma kifi a kowace rana. Wanda binciken ya bayyana cewa wannan ya ƙara tabbatar da rashin sinadarai masu gina jiki da kuma rashin abinci mai inganci ga al'ummar Najeriya, da hakan yake da matuƙar barazana a fannin kiwon lafiya, musamman ma dai ga ƙananan yara da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa suna da buƙatar abinci mai gina jiki da zai taimaka musu wajen yaƙar cututtuka. Ko yaya talauci yake a Najeriya? Shin yaya 'yan Najeriya suke iya samun damar cin ƙwai, nama ko kuma kifi a wannan shekara?
Tsakani da Allah, maganar cin abinci da nama ma bata taso ba. In ka samu garau-garau din ma ka gode wa Allah.
Yaƙi da talauci fa yana sama ko kuma yana ƙasa?
Sama yake mana. Talauci na sama yanzu ai, ka sani ai.
To gashi na kana cin abinci, wani irin abinci ne wannan?
Garau-garau ne, shinkafa da mai da manja.
Nama fa ko ƙwai ko kifi?
A'a, ban kai wannan mataki ba tukuna, tun bara wannan.
Gaskiya ni maganar da zan yi a nan, gaskiya talauci hawa yake kamar farahi a Najeriya. Kawai sai dai mu Zuwa Ubangiji ka mana mafita. Tsakanina da Allah, magana abinci mai gina jiki mai tsafta, rabona da gina abinci mai tsafta tun lokacin yau da shekara 3 da kenan. Kawai zan ma magana dan da ya ci abinci dai, amma ba magana mai gina jiki mai tsafta, kawai dai a dai sha'ani kawai.
Muna kira ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihohi su duba a samu a sauko da man fetur domin komai ya samu ya zama daidai, mu riƙa cin abinci da nama da kwai da kuma kifi. Kaga yanzu gajerin gurji ne hannu ake ferewa saboda yanayi na talauci da ake ciki. Idan mu alhamdulillah muna kasuwa, mun gode ma Allah.
Na fara sai da kifi tun 199. Ni na fara sai da kifi muna sayan katan ₦900. Amma a yanzu haka abin da muke sayan katan ₦56,000. Gaskiya da an fi cin sa fiye da yanzu sakamakon wadatuwar. Za ka ga dai kuɗin kaɗan ne a da, amma kuma Allah ya ba su albarka.
To da alama dai wannan bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya da yake bayyana cewa al'umma da dama a ƙasashe masu tasowa ba sa iya samun damar cin ƙwai, kifi ko kuma nama a dai lokacin da ake gudanar da ranar yaƙi da talauci ta duniya na neman ya tabbata. Duba da yadda wani sarkin fawa ya bayyana cewa shi ma fa a yanzu hakan nan harkar sayar da naman na nema ya gagare shi. Bisa abin da ya bayyana cewa ƙarancin kuɗaɗe a hannun al'umma, da ya ce a yanzu fa mafi yawancin al'umma a Najeriya, musamman ma dai matasa, sun gwammace su je da 'yar 200n su su sai awara, saɓanin su zo su sai nama. Da ya bayyana cewa hakan ya kassara sana'a su ta fawa. Da ya ce shi a matsayinsa na Malam Ahmadu Mado, sarkin fawa tashar maza da ke yankin ƙaramar hukumar Madobi, a shirye yake tsaf da ya koma sayar da awara, saboda yadda mutane suka karkata ga awaran, asalan nan na Bahaushe da ke cewa awara ƙanin nama, kuma suka gwammace su rinka cin awara a madadin namar. Shi ma fa da zai samu dama da tsaf zai iya aje sana'arsa ta fawa ya kuma tsindima suyar awara.
Saboda tsananin talaucin da kuma tsadar rayuwa ta sa yanzu ko da mun taɓa naman to sai dai mai asara. Ba ma samun abin da ma za mu yi wa kanmu, za mu biya kan buƙata, bare kuma a ce ma wato. Yanzu nan da ake naman da za mu saya a da wanda za mu sarrafa ya kamar na 50,000, yanzu sai mun saya shi kamar 100,000 da wani abu. Bayan haka, a duk da hakan asara za mu yi. Saboda haka yanzu dai mutane yanzu akalla ba a ƙasar ba yanzu a taƙaice sana'ar ta gagara. Babu hannu, babu kuɗi hannun mutane, mutane ba sa iya samun abin da za su yi buƙata. Saboda haka yanzu sana'a shine sa kullum take ƙasa. Yanzu gaba ɗaya ba a iya sayan naman ma gaba ɗaya. Saboda abin da ya sa yanzu matashi yanzu, saboda shi yanzu gara ya sai awara na ₦50 ko kuma ₦20 ya ishe shi. Ba zai iya tarkar nama na 200 saboda bai da sana'ar da zai yi. Gaba ɗaya hanyar sana'o'in da kasuwancin gaba ɗaya ya toshe. Babu layin da za ka yi sana'ar da za ka tsaya ka ci da kanka har ka samu wani abin da za ka yi waraka. Wanda ka gama yana samun ɗan awaran shi ma wai wannan abin ne wanda yake a wannan ma yana da hanya ma kenan. Wani ma awara ma ba samu a gurinsa.
Wato kamar awara ce ta maye gurbin nama kenan?
Awara ce ta maye gurbin nama. A yanzu matashi ba damar da zai iya shan nama, ba zai iya ba shi da layin da zai ci nama.
Dama ai Hausawa sun ce wai awara ƙanin nama, in baka samu nama ba ba laifi ka sai awara ka ci ko?
To yanzu zancen nan haka ake ranka yanzu ƙwarin yanzu awara ake ci yanzu shine nama. Kaga naman mu ma mu da muke yin sa saboda ba da hali ma gaba ɗaya ma da auren za mu koma.
Kana sarkin fawa ka koma sai da awara?
To ai ya fi samu ai yanzu ni saboda ba masu sayan naman, naman ba na samu a jikinsa. Yi sai da kai gurin yi da ke kawai. Yanzu ya je abato yanzu zuwa na biyu, amma kullum sai na rasa kamar 7,000. Haka kuwa ana sayan naman ya za a sha wa ga abu ya tsadar rayuwa ce yau.
To mai girma sarkin fawa, dama ya Hausawa na cewa duniya juyi-juyi. Fatanmu dai shine Allah ya mana juyi mafi alkhairi. Da alama kuma iyakacin abin da za mu iya taunawa kenan a cikin huhun babban goron. Da haka madadin dukkanin abokanan aiki, musamman ma dai Ummul Kaira Abubakar Ungogo, Rukayya Sani Abdullahi, Muhammad Sani Sakafa ne ke taimakawa wajen sai saita mana sauti. Ni da na gabatar da shirin, sunana Abdullahi Sandoguwa. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin shugaban shirin Malam Kabiru Garba Haruna Sheka nake cewa saduwar alkhairi.